Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Tun jiya da dare muke tattaunawa, mu tattauna, mu sake tattaunawa. Shagon Tunga an buge shi bayan ya kama kafa a cikin dambare, amma ya tashi ya gudu gudu har ana tanke shi, ana ta kokowa da shi. To wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, amma shi Shagon Audun Tunga, kowa ya san Shagon Audun Tunga ba hannun shi ba ne, ba hannun shi ba ne. Yau ne a jiya ne ya fara. To da haka aka duba, aka yi tankaɗawa, aka sake tankaɗawa, aka ce Shagon Audun Tunga zai biya tara kuɗi ₦30,000. Sannan kuma makaɗa ba za su sake masa kiɗa ba. Sannan kuma ƙungiyar dambe ba za ta ba wa Shagon Audun Tunga kuɗin abinci ba har tsawon sati ɗaya. Ba sai ƙara yin dambe ba, ba za a bar kiɗa ko zai biya tara ₦30,000. Wannan gargaɗi ne, gargaɗi ne na bai taɓa yi ba, kuma ba ma fatan ya sake. Da aka muka ɗan ja kunnensa da wannan doka da aka masa, zai sati ɗaya zai biya ₦30,000, kuma za a sake masa kiɗa ba. Da haka muna neman mu da ya ga an masa ba daidai ba a ƙasar baki ɗaya, to ya yafe mana, don duk mutumin da bai taɓa laifi ba, ko kotu aka kai shi, za a ga za a yi masa abubuwan da bai taɓa yi laifi ba. Da haka muna fatan alkhairi, kuma muna dubawa na farko a ƙasa da baki ɗaya da ƙasashen waje su sani cewa abin da Alhassan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi ba daidai ba ne ya yi, amma duka mutane sun fito suna ta roƙo, suna ta roƙo. Yau Alhassan yau wata ɗaya kenan cif da wannan dokar da ya yi. Kuma haka muna duba shugabanni da masu ba da shawara da manya na ƙasa, idan mutum ya yi laifi, ya yi laifi, ya kamata a tsaya kuma ya yi biyayya tun da bai je wani wuri ya buga dambe ba, kuma bai yi taka ba, kuma ba ɗauko takensa ba abu nan ba, sai a tsaya a duba a gani cewa ga abokanan wasan suna neman kuɗi kuma suna samu. Muna ba da shawara da cewa mutane su duba, shugabanni da mu gaba ɗaya mu, har da ni kaina, mu duba a yi masa sassauci. Yau muna roƙo kuma mutane 'yan ƙasa da suke bibiya wannan abun, don ku muke yi. In kun ba da shawara kuka ce da Allah a janye, ya yi wata ɗaya ko ya kwana 30 ko 40 ko yauwa duka dai, amma yana neman sassauci, a sassauta mishi. Wa Ali Zuma ya yi magana, eh, Maɓarewa ya yi magana, Shagon Ɗalibta ya yi magana. Muna jiran shugabanmu, Alhaji Aminu Goje, ya ba da umarni da cewa ya fito ya nuna idan ba a wayar na sassauci, ya zai ci gaba da neman abincinsa. Idan ya sake ne ko za a iya masa ɗaukar matakin da bai taɓa tsammanin da ya ba, sai dai a yi masa bandin ɗinsa ma ko shekara 3 ko shekara 2, amma sai an tabbatar da ya sa hannu cewa ya bari ba zai sake ba. In ya sake kuma, gaba ɗaya a Najeriya ya kamata a yi bandin ɗinsa gaba ɗaya shekara 2 ko shekara 3, ba wani magana sassauci. Da haka muna fatan alkhairi, muna fatan shugabanni na Allah su duba su gani, kuma muna fatan da girma Aminu Goje shi ma national chairman, tun da aka fara bai magana ba, kuma ya kamata ya yi magana yau, wani sa baki a cikin wannan tafiyar da ake yi. Muna fatan alkhairi, mun gode. Shagon Maru.
To masu kallon mu, ga dai damben nan za a yi tsakanin Dogo Ɗan Zakalkala. Ku yi haƙuri, yau fa ruwa ake yi. Masu kallon mu, ga dai damben nan za a taka tsakanin Shagon Jango, bai taɓa dambe a cikin wannan gida ba sai wannan karo, ga kuma Dogo Ɗan Zakalkala nan da shi da wato Shagon Dogon Jango daga ɓangaren Gurmaɗa. Ha, masu kallon mu, ba za a yi ta ta ƙare a yau. Ga dai damben nan.
Usman Mai Kifi Abatuwa Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa. Ga dai ban na an riga an taka. Baki Rufaira Kutankwaro, ga dai ban na Ayuba Doron Baga dan gura ma da asali, ga gwanin ka nan. Ha la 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 la, Shagon Jango. Ta ayya, ga dai dan nan Shagon Jango da shi da Dogo ɗan Zakalkala. Ta ga dai dan nan, ga dai dan nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake kawo muku. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin olsa, garanti da ikon Allah. Ruwa ake yi, ana cikin ruwa ba ana damban. Ga nan to, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan, ga shi nan dai. Ayya, Shagon Jango, Dogo ɗan Zakalkala ya matse, ya ruga da gudu. Wala Dogo ɗan Zakalkala. Ta ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu, ruwa ake. Muna sai da maganin olsa, muna sai da maganin gyaran gida, akwai maganin gyaran gida. Ta ga dai damban nan. Ga dai damban nan, ga damban nan. Ayya. Ga dai damban nan. Ta ga dai damban nan ba. Ga dai damban nan. Masu kallon mu, ga dai damban nan an ƙara dawowa turmi na biyu. Ga dai damban nan. Ayya, Dogo ɗan Zakalkala da shi da Shagon Jango. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan ba. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai ga dai damban nan. Ayya.
Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Bakir Faila. Kwatankoro. Musa na Garba maganin babban sa. Ayya, ayya. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan.
Wallahi shagon Jango ya gaji. Wallahi ya gaji. Wai za ka yi, ya tashi, zai tashi, zai tashi, zai tashi, ya tashi, ya tashi, wai Allah, ya tashi, subhanallah, ya tashi.
Ga dai damben nan.
Subhanallah, ya tashi, Musa, wallahi shagon
Kowa ya san kowa ba.
Wala hawla wala quwwata. Musa, Musa, gobe idan Allah ya kai mu, za mu ci gaba da sarauta gobe.
Na mai martaba Sarki Sunusi na biyu.
Yawa, shi ne ya sa muke son kada wannan gaban ya da ayyuka shagon Jango, ofisa, kariya kuma ofisa, kasa Nigeria Army, la ilaha illallah, kasa kawai, Nigeria Army,
Damban nan. Ga dai damban nan. Ayya. Sun gaisa. To ga wani alakoran damban nan, Salim Shagon Wuta Wuta, Bagon Aliyaro da shi da ɗan daba. Ta ga dai damban nan. Salim Shagon Wuta Wuta, Bagon Aliyaro da shi da ɗan daba. Ayya. Salim fa ya buɗe wuta ba. Ayya. Ya ƙi tsayawa ba. Ɗan daba fa. Kartawa yake da gudu. To ya riƙe shi ba. Ai ya koma kwacewa ba. Ta. Ga dai nan bana. So ya suma da shi ba. Wallahi ya suma da shi Salim Shagon Wuta Wuta. Kai, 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 kai. Masu kallon mu, ga dambe nan tsakanin Junior Ramadan da Dogon Dogo Mai Takwasara. Wannan dai dambe ne na gani na faɗa wanda kowa wawa yake ta. To wannan dambe dai ga nan za a taka tsakanin Junior Ramadan da shi da Dogon Dogo Mai Takwasara. To Thomas kallon mu, kowa dai ga nan tsalle yake kamar 'yan Chinese.
Buga saurara.
Shi kuma dan bai da yana ko zafi dole sai an samu matsala irin wannan. Ya kamata ya shiga ƙasa ya kama cinyoyinsu. Ba haka mun dakatar da shi zuwa sati ɗaya, ba zai yi busa ba, kuma ba za a ba shi kuɗin abinci ba. Ka je ya ƙara gyarawa, in ba ƙara gyarawa ba za mu ƙara kuma yana yin gardama, ana kuma masa magana yana yin gardama. Ba haka mun dakatar da shi sati ɗaya, ba zai yi busa ba, kuma za a ba shi kuɗin abinci ba. Don haka wannan doka ta ba da wasa muka zai ba, kuma nan ne kuma wasa ba.
To, an dakatar da Femi kuma. To, ga dogon dogo nan. Masu kallon mu, ga dai lambar nan. Usman Mai Kifi Abbatuwa Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa. To, ga damben nan Jino Ramadan. To, ga yana an fara jefa-jefa. Ga dai lambar nan. Komai zai iya faruwa ba. Ga dai lambar nan. Ayya. To. Ayya. Ayya. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ayya. Ayya. Dogon dogo. Wallahi ya bige Jiniyo. Jiniyo ba. Wallahi dogon dogo ya bige Jiniyo Ramadan. To, Jiniyo ba. To, dogon dogo dai ya samu nasara ya bige Jiniyo Ramadan. To, ga Sangon na Kawoji nan da shi da Shi da wato ainihin Dogon Messi kuma wanda za su buga yanzu. Ga dai Sangon nan yana buga ƙasa.
Shagon Jango ya ce dambe bai ishe shi ba. Shagon Jango ya ce dambe bai ishe shi ba. Dogon Bahagon Zayyanu hannu ya ce babu kowa. Shagon Jango ya ce kana yi. Ya ce duka idan kuna yi yana yi, ko Jango ko Jango ko Dogon Bahagon Zayyanu. Na uban nan kai. Ya ce duka yana yi. Ko Dogon Jango ko Shagon Bahagon Zayyanu. Ya ce idan kuna yi. Ha, MS Jamus da hannunka.
To ga dai dambe nan, Usman Mai Kifi Abattoir Lagos, Alhaji Basiru Mai Rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. Ga dambe nan yanzu haka za a taka tsakanin Sangon da shi da wato Dogon Messi. To ga Sangon nan ya daga hannu. Ga dai damben nan, ga damben nan. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin olsa, garanti da ikon Allah. Akwai maganin gyaran gida giredi. In Allah da saiwoyi ne za mu baka. To, saiwoyi ne za a baka. In Allah da idan ka sha ya kama jikinka ko in zani kai la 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 la. To, ga na bashi da Dogon Messi ba. Wallahi ya fara kaiwa Dogon Messi mugun farmaki. Wanda Dogon Messi. To, ga dai damben nan. To, ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Na ayya. Dogon Messi ba. Na Amadi. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. La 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 la. Gashi nan dai. Wallahi ana buga mugun dambe. Dogon Messi. Dogon Messi. Sangon. Dogon Messi, Sangon. Ayya, ayya, ayya. Ga nan dai. Damben ake fa. To. Ayya. Ga nan dai. Sangon. Dogon Messi. Ga nan. Ayya. Ya koro Dogon Messi ba. To, ga nan dai. Damben ake. Ya matse shi ba. Ya matsa Dogon Messi. Ga nan. Ga nan dai. Dogon Messi. Ayya. Sangon fa. La, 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 la. Ga dai damben nan. Dogon Messi ya fara kai masa hare-hare guda biyu masu kyau. Wannan a ƙarshe shi kuma Sangon shi ma ya koro Dogon Messi. Ga dai damben nan. Ayya, ayya, Dogon Messi ba. Ga nan dai, damben ake buga.
Dogon Messi ba ya tsaya da kafarsa ga nan, amma ga nan ne. To ga dai nan an ƙara koma turmi na ƙarshe. Sangon da shi da Dogon Messi. Ga dai nan nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe. Muna sai da maganin ulsa da maganin sanyi da maganin basir da maganin gyaran gida. To, ga dai lambar nan. 081 45 39 6333 za ku iya samun ma wannan lamba. Ga dai lambar nan. Kowa ya ji kowa ba. Ayya. Ga nan ba. Ya koro sangon ba. Ya koro sangon ba. Ayya. Ga nan dai. Ayya. Ga nan dai. Ga nan dai. Ayya. Ha. Ga dai lambar nan.